Sannun ku da fatan dai yau ma ban zo a makara ba, ban yi latti ba.
Baka yi latti ba, sai dai baka makara ba.
A'a. Wannan wace irin magana ce, na yi latti kuma ban makara ba?
Ai na yi maka alƙawari duk ranar da ka zo za ka samu abin da kake so, sai dai in baka zo a rana irin ta jiya.
Gaskiya ne, ko ka latti ko ka makara, ta riga ta alƙawari akan cewa muddin in ka zo za ka samu abin da kake so.
To na ji daɗi da wannan karramawa da aka yi.
Ai kasancewanka na tsohon kwastoma, duk da ka zo za ka samu abin da kake so.
Bayan karramawa, kamar akwai wani sirri a ƙarƙashin zuciyarki game da Muktar.
A lallai kin makara. Ke da ma baki san akwai wani sirri da yake cikin zuciyata game da Muktar ba?
Ban gane ba. So nake ki fahimtar da ni.
San sa nake.
So fa kika ce?
Eh, san sa ne.
Wani irin so? Kin ganki? Kin gan shi? Kin ga matar shi kuwa?
Duk na gan mu. Na ganta, na gansa kuma na ga kaina. Babu wani abu a tsakanin mu face tazara. Amma kuma zuciyata tana bani ƙwarin gwiwar rayuwa a cikin gidansa.
To bari in baki labari. Matar shi tana da tsananin kishi. Tana kula da mijinta. Yana tsananin santa. Rayuwar gidansu cike take da farin ciki. Ban ga akwai wata alamar ƙofar da za ki samu damar shigar da kanki a cikin gidan shi ba.
To, ko da ta bayan gida ce sai na shiga.
Ta bayan gida fa kika ce?
Eh, ta bayan gida.
To akwai wani ya ce ki zuba masa abinci na 200. Ina zuwa.
Alaikum salam. Muktar.
Ranka ya daɗe, sannu da zuwa.
Muktar, ina gajiya. Akwai file da nace ka ba wa Manu ya kai wa Ali, da fatan dai baka manta ba.
Ban manta ba ranka ya daɗe, na isar mashi saƙon kamar yadda ka ba da.
Ai na san ka ne da mantuwa.
Ranka ya daɗe, na ga baka rabo da cin ɗan wake. Ban san me yasa ba, kuma na ga kana da iyali a gida.
Wato Muktar, iyalina bata gaza min komai ba kamar yadda kai ma idan kai gaskata. Ina son ta. Cikin gidana kullun cike yake da annuri da farin ciki. To amma ni da ka gani Allah ya yi ni mutum ne wanda yake da sha'awar cin abincin gargajiya. Ita kuma matana saboda rashin wadataccen lokaci ba ta iya min. To shi yasa ka ga nake sayan ɗan wake a waje kuma da sanin ta ne.
Alhamdulillah ranka ya daɗe, yanzu na fita daga zargin da zuciyata take yi a kanka. Na tabbata gidanka kana zaune zaman jin daɗi da soyayya, akwai kuma fahimtar juna sosai a tsakaninku. Amma sai in ga kana cin ɗan waken sayarwa a waje. Ashe wannan shine dalilin da yasa.
Ƙwarai da gaske, kuma bari in gaya ma wani abu ɗaya. Daga ranar da iyalina ta koyi min irin waɗannan girke-girke, to ina tabbatar maka da cewa na yi sallama da sayan ɗan wake ko wani dambu ko wani abu dai, abubuwa da nake sha'awa na gargajiya, na yi sallama da sayan su a waje.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi. Kakan ci ɗan wake?
Naman kaza ko na rago?
Yau ba za ka ci zafi ba. Ka rufe ido kawai ka canfa mana duk abin da ya maka daɗi a rana.
To ai idan zaɓi na ne, fara zan so.
Lallai ka da kai kaɗai za ka ci kayan ka wallahi.
Ko da yana nufin zan kwana ban yi bacci ba.
Ko da haka na nufin za ka yi shekara 1000 ba kai dariya ba.
To shikenan, bari in tsaya da so na rago don zai fi gaskiya.
Yadda duk ka ci hakan ya yi mijina.
To shikenan, sai na dawo.
Salamu alaikum.
To, bye bye darling. Me haka? Ka wani shigo kana wani babbar da harshe. Ka ce wani tsohon kare. Me haka?
Alhamdulillah.
Idan ka kuma zaron harshen sai na wanka maka mari ko in kore ka.
Haka ne. Eh, wannan harshe da kika gani hajiya aka haife ni. Kuma manya abin da suka gaya min rashin gashin baki ne da ba yi mun ba.
Me ka dafa?
Hajiya, abin da na dafa yau ba ma a taɓa yin kamar sa a nan gidan ba. Dan tuna baya ne, saboda an ce tuna baya shine roƙo. Yauwa, abin da na dafa miki rogo ne haɗe da dankali ɗan Hausa. Yauwa.
Rogo, dankali. Ina muka samu rogo a cikin gidan nan?
Mai gadi ne da ya je ganin gida shine ya taho da shi, ni kuma sai na ga ya kamata a ce an tuna baya da tunkuza.
Tunkume.
Tunkuza.
Me tunkuza?
Eh, wani lokacin akan kira shi a ce masa mandako.
A cikin gidan nan?
Alaikun.
A ƙarya kake. Ni da nake expecting ka ce ka dafa mana dankali da sauce na kidney wasu ɗina suka ce mun kawo wani tunkuza. Ƙarya ne. Ba za mu ci shi a cikin gidan nan. Ka tattara shi duka ka haɗa. Ka ce kai da mai gadi ku je ku ci. Ni zan shiga kicin in dafa wa sweetheart ɗina abinci mai kyau kyau. Because yau shi ne mafi ranar da na fi farin ciki a rayuwa. Zai kai wa mijina tunkuza. Ko baka ma je makarantar kukun ba ne?
To hajiya, kai, kun, hajiya, ni fa ba jahili ba ne hajiya, kuma kunne na yana jin komai raɗau, tunda a makaranta ake mana. I rose Nigeria, my country mall, tafi physical loyal and doing sabo Nigeria, my all, my only hajiya. A ce min ni jahili ne. You know, if you know what you know, continue adventure na ji sa karas karastun of living sin, living sin on no living tin hajiya. Amma sai ki duban ki ce wai ban yi karatu ba. Duk wannan aikin da nake kenan ya tashi a banza.
Ka dai ɗau. Dalafta. Ka dinga tafiya kamar wani gurugu duk ka kalmashe.
Hajiya, wannan fa tafiya fa haka nake. Kuma ita rayuwa da kike ganin ta, duk mutumin da ya rena tsayuwar wata sai a hawa gyara shi.
Stupid man.
Ita you know can you make a sentence hajiya? Everything has gone.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Kina zo mana baba. Yaya. Yaya, ta da ke ka?
A'a.
Da ta da ke ka ai da na rama ma ko? Ya gida?
Lafiya ya aiki yau.
Alhamdulillah.
Na tabbatar ka san kai ne farin cikin gidan nan. Ba ma farin ciki har sai ka sa ƙafanka ka shigo cikin gidan nan. Ba ni kaɗai ba ma duk wanda yake cikin gidan nan.
Ni kaina a duk lokacin da na fuskanci wani abu na ɓacin rai a waje ko kuma wani abu na rashin daɗi ya same ni a waje, da zarar na taka kafana na shigo gidan nan sai in ji komai ya yaye, inda kika san a zara allura daga cikin yadi, komai sai in ji ya kau, sai dai farin ciki da walwala. Alhamdulillah.
Kar ka faɗa abin da ya dace ne in faɗa a cikin gidan nan. Kai kanka ka san kai ne farin cikin gidan nan. Da zarar ka dawo cikin gidan nan farin cikin gidan ya dawo kenan, ba ni kaɗai ba ma har Amir shi ma.
Na gode Allah da ya bani mace irin ki. Na gode Allah da ya sa ban yi asaran aure na ba. Kai kas da kunna kana jina.
Ni kan ce na gode wa Allah da ya bani namiji ɗan goyo, namiji mai kirki. Yanzu abin da za ka yi tashi za ka yi ka je ka yi wanka don na yi maka abinci delicious.
To amma in tambaye ki, na ji zan je in yi wanka. Amma me yasa wasu matan suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Zan iya cewa matan da basu san me suke yi ba kenan ba?
Hehe, masu hankali wallahi. To. Na fi ƙarfin ka. Yaya? Ka san sunan wa aka samu? Sunan wani babanmu. Sunan baban namu haƙoransa ɗaya. Ga mutumin. Yaya?
Baba da yaro.
Kwarai da gaske mu ne nan.
Ka san you are going to school tomorrow, abi?
Insha Allah.
Better go and sleep.
Me haka? Da ka duka bacci. Tashi mu ta sojoji. Tashi mu juyo ka. Yes sir.
Yes, sir.
Aya, to, sai da safe.
Kuma ka rufe windon kan nan.
To yaya? Kin yi kyau abinki. Kuma gashi kin sa daga ka ci daɗi, na sa daga ka ci daɗi. Madam di madam.
Ka wani kyau.
Na gode. A ni ba zan sa da kaina ba. A samu. Kin san har na kin tuna min da wani labari. Wata mata ce. Wata mijinta ya yi insisting wai dole sai ta sa masa glass. To ashe harare garke ne da ita, sun zo ta soka mar wannan a cikin idan, sai idan ya tsiyaye. Ya makance.
Allah kiyaye. Ka tsola gidan mijina. Ka ga yadda kai kyau kuwa? Kamar kar na barka ka fita.
To za a fara kenan. Ina fata dai bakin fara fargaba cewa zan iya fita har wata mace ta ganni a waje ta ɗauki hankali na ba. Ina fata ba haka kike nufi ba.
Allah kiyaye. Ban fara ba tukunna. Bana ma fatan hakan ya faru.
A'a, ba zai ma kasance ba. Saboda me? Saboda kin wadata ni da komai. Kin haifar mun da wanzuwar farin ciki a gidana. Kin riƙe ni hannu biyu, kina tattali na. Babu abin da kika riƙe ni da shi. Me zai sa in hango tunanin ƙara min kishiya? Ki kaɗai ce.
Kai manta, ka cika ziga ni. Ka sa kaina ya dinga kumburi. Kana tunanin da mata aka bawa daman su auri namijin da ya wuce ɗaya? Ai da kai kaɗai zan bari, ba zan taɓa yi maka kishiya ba. Because kana min duk abin da ya dace a cikin gidan nan.
Na ji daɗin cewa iyalina sun yarda da cewa ina kula da su, ina tattalin su. Fata na Allah Ubangiji ya ƙara huwace mu, ya buɗa mu domin ci gaba da kulawa da ke. Kin ga idan na biye ta soyayyar nan zan yi misin wannan mitin da zan je ni. Me na shagwaba ga Amir nan fa kare kin ga ke kinga we've come a long way, kin fa fara tsufa.
Bye.
Na nawa za a zubo maka?
Allah ku samu da me da me ne.
Akwai shinkafa, akwai komai da komai, akwai dambu.
Wani dambu. Ba masa yawa ne kawai.
Kada ka karɓa canji ba.
To ba matsala.
Salamu alaikum.
Kayan labai san da zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Yau dai ga bisa duka alamun ne na fara, ni ne customer na farko dan irin dan sammakon da ne.
Haka ne wallahi.
Ai da bari ka tunda baka san iya adadin wanda suke.
To in banda abinki ke ma ai na sa alamar tambaya a gaba. Baki ji ba na ce bisa duka alamu ni ne customer na farko yau.
Kar ka damu, kai ne na farko yau a wurina.
Yawwa, to kin ga ko tunda ni ne na farko ya kamata a yi min ragi da ake yi wa customer na farko.
Kar ka damu ma kuɗin ka gaba ɗaya yau.
Ba za mu ansa ba.
A kin ji kike kuma ni a'a. Ya ba za a anci kuɗi na yau.
Kyauta za ka ci yau tun da kai ne na farko.
To kin ga, in dai haka za ki dinga yi min, to zan ɗauka cewa kora da hali kike.
A'a. Ai, ina da nawa dalilin na faɗa. Ku zuba mishi mana.
Ko dai in dan ba da wani abu ne naka?
A'a. Ka bar shi kawai.
Alhaji, ai ka dan ba da wani abu ko?
To kin ji ko ta ce ma ba da wani abu. A ya ke mata alamun ta in kiya ta yi shiru. Kyauta da zobe.
Ai ba komai, ba komai tunda ta ce a ba.
To na gode ba.
Ai aikin ki kenan. In dai akan Muktar ne daga ke da shi sai kallo.
Ina ma kin yi haƙuri, ni gobe bana nan banza.
Ba kenan. Ina zaki?
Ƙauye.
Ga Rabi'a, ga Rabi'a, ga Rabi'a, ga Rabi'a. Menene haka?
Kaka.
Na'am.
Kaka.
Na'am.
Jika ta taɓa neman abu ta rasa?
A'a, mahaifiyarki ma bata taɓa neman abu ta rasa ba. Bare ke jika. Baki ji an ce jika maya ta kaka ba? Eh?
To mu je cikin.
Menene? Mu je ga tuwo can ga fura. Na yi miki ɗumame.
Ah, sannu ina gajiya.
A'a, yalla bai.
Ya gida.
Barka da zuwa kai ne yau. San da zuwa. San da zuwa.
Yau idanuna kaman ba su gane min Rabi'a ba.
Ranka daɗe ba kama bace. Ba su ganta ba ne.
To ina ta ji haka da gaggawa?
Wallahi wata tafiyar gaggawa ta kama ta zuwa garinmu.
To dai bisa duka alamu yau ta yi min asarar cin ɗan wake kenan. To abin da za a yi yanzu ki zuba min dambu. Na rage hanya kafin ta dawo.
Ah, ga yau yalla bai yanzu na an gama. Insha Allah. Ai ke ba ba ne ba wallahi.
Haka kawai zuciyata ta bani umarnin da in kira ki in faɗa miki cewa zuciyata tana fama da tunaninki.
Ka faɗa wa zuciyar taka ba ita kaɗai take tunaninka ba. Nawa ma tana nan tana tunaninka.
Yau ba zan daɗe a ofis ba saboda ban ci ɗan wake ba, saboda haka ya yi ƙoƙari a shirya min teburi da abinci kala-kala. Da yanzu hiran da nake miki ji ne wallahi kamar in yi tsuntsu ko in yi tsuntsuwa in zo inda kike.
Kada ka damu, ba damuwa, na daɗe da shirya komai, nan da 30 minutes kana zuwa za ka samu komai perfect.
Na san baki taɓa kunyata ni ba.
Saboda kai ma ban taɓa rasa komai a gurinka ba mai gidana.
Allah ya mana aikin gafara.
Bye.
Babba.
Kai, Allah sarki duniya. Allah ya taya miki, Allah ya baki yawan rai, Allah ya ƙara miki lafiya. Hajjaju, ni tun da nake a rayuwata, ko a rediyo, ko a TV, ko wai haka al'umma manya su ba mu labari, ban taɓa ganin rayuwa ta soyayya wadda ta yi mun ba irin rayuwarki da bawan Allah nan.
Shi Hajiya har yanzu da sauranki. Wallahi na ɗauka kin kwan biyu.
Da Allah yi mana shiru. Ana tsufa da soyayya ne? Ai soyayya ita ce jigon rayuwa.
Kai. Allah Hajiya, shi yasa na ga Alhaji duk inda yake hankalinsa yana kanki.
Na ce maka idan kana min magana ka daina zaro a rashi, sai ka ce tsohon maye. A'a a'a, ni ruwa zan sha. Kai karambanin ka yayi yawa.
Hajiya kuma a yi haka dai kura da shan kishi gardi da kwashe kuɗi, sai dai in ta daudo muku lemo ni ko irin karen nan ma wata ranki ce in sha ai.
Sha wannan, ne ruwa zan yi.
To Hajjaji, Hajjaji.
Kana ɓata min falo.
Hajiya, ni fa nake zuwa in yi mofal ɗinki. Ni nake zuwa in yi mofal ɗin nan fa. Haba Hajiya.
Me haka? La, ashe gayan nan mahaukaci ne? La, mahaukaci ne. Wallahi mahaukaci ne. Me ne kuma na kuka? Me ne?
Kai ta kanmu.
Eh?
Kai ta kanmu.
Me kenan?
Tunanai ba rasuwar gyatumar mu na tuna ba. Da a TV ne na ga an nuno tinkiya, sai na tuna wata tinkiya ta da taɓata. Ne na ganta a TV, shine nake takaici.
Ƙarya kake. Ƙarya kake, tunkiya ta ka kan gani a TV, fita man fita, ƙarya kake, fita. La, ashe mahaukaci ne. La, ashe ba shi da hankali. A falon nawa kake min wannan haukan? A falon nawa?
Ran boka ya daɗe.
Me ke tafi da ke?
Abin da yake tafe da ni, jika ta ce.
Saurara. Ta gano wani matashin mai kuɗi wanda suke zaune lafiya da iyalinsa ko shi take so.
A'a, boka ya aka yi ka sani?
Ina kaka?
Gani.
Ya yake jin tsoro? Ke da ke zo wajen neman biyan buƙata.
Ba tsoro na ji ba.
Abin da nake so da ke, wannan bawan Allah za a yi masa asiri mai suna kwaɗo da linzami.
Magana ta ƙare boka. Ran boka shi daɗe.
Amma ba akwai aiki ja.
Na sani, ai ba zai gagare ka ba.
Kin shirya?
Na shirya. Na shirya boka. Tsafi ya yi gaskiya.
Za ki samu biyan buƙata da ƙarfin masu gidanmu mashaya jini.
Tsafi ya daɗe. Tsafi ya daɗe.
Suruntum na bambuwale. Suruntum na bambuwale.
La.
Shine. Wannan shine?
Shi ne mana to. Shi ne kenan.
Yaya sunansa?
Ta.
Kin ga wannan kwalba?
Na gani.
Kin ganta da kyau?
Na gani.
To ki riƙe ta da kyau. Ki yi ƙoƙarin adana ta.
To.
Idan kika sake wani ya ganta,
To.
ke shiga uku kin lalace.
A hannuna zan riƙe?
Na gaya miki wani na gani wallahi ke shiga uku kin lalace.
To. Tsoro nake.
Rike mana ƴar jar uba.
Wai.
Rike ko mutum. Ai.
To. Ran boka ya daɗe. To.
Mun gode. Mun gode. Mun gode.
Magana kuɗin aiki.
A'a.
To.
Ni ba zan karɓi kuɗin aiki ba. Ki tashi ki tafi cikin dare.
To.
Ɗan ƙundalo
To.
zai zo ya lalube ki.
Ni?
Ke ɗin? Kina neman biyan buƙata me na tunani? Zai lalube ki ya ɗauki kuɗin aikinmu.
Boka ina laifin in baka da hannuna?
Tashi ki tafi.
To.
Kin kafin ran ɓaci.
To. Ran boka ya Ran boka ya Ran boka ya Ran boka ya daɗe.
Ki ɗaura kuɗinmu a jikin zani, a cuna zani. Yawwa, in kin ɗaure shi, ɗan ƙundalo zai zo cikin dare.
Muna godiya. To muna godiya.
Zai gama lalube ki kaka.
Muna godiya. Muna godiya. Ran boka shi daɗe.
Ran boka shi daɗe, muna godiya. Muna da godiya. Ki kula Rabi, ki kula, ki kula da muhimmancin wannan abu. Kada ki yi wasa, kada ki yi wasa al'amari ya lalace. Ki riƙe shi da muhimmanci fiye da muhimmancin komai a rayuwarki ta duniya.
Kaka, abin yana da muhimmanci fa sosai a wurina, ba zan yi wasa da shi.
Kada ki yi wasa ki ɓata al'amari ki ji. Yawwa, to a kula, saboda hawa mota ma a kula. Babu wanda zai tuhume ki dan ya ganki da jaka. Eh, amma ke ki ba wa jakan muhimmanci. Ki kula. Allah ya sa mu cimma burinmu. Allah ya sa mu cimma burinmu. Yabanya alafishe ki fari. Yabanya alafishe ki fari. Allah kiyaye maza. A gaida gida, a gaida gida. Barka, barka, a gaida gida. Ki kula sosai saboda hawa mota. Ki kula. Yawwa.
Haske ya zo. Haske ya zo. Haske daga Allah maganin duhu. Eh da kwalele. Alaikum salam, ranka daɗe, sannu da zuwa.
Haba Rabia, laifin me muka yi ne aka ƙaurace mana?
Wallahi wani tafiyar gaggawa ne ta same ni shi yasa.
Eh to amma ko da tafiya ce ai ya kamata a ce kin sanar da mu, ko rakiya ne ai sai mu.
Kar ka damu, kaga tunda ta zo, za ka dinga samun ɗan wake a kan kare kowane lokaci a take in ka zo.
Eh ƙwarai da gaske, an yi dan waken ne yau?
Wallahi ban yi ba, kawai na zo mu kawo ziyara ne saboda in jaddada musu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To shikenan, dama ni yanzu ina tunanin wucewa office zan yi. In dan shige, dama nace bari in zo a gaisa. Yawa, to shikenan.
Yalla bai, baka amshi dambu ba.
A gaskiya yau ba abin da zan ci saboda sai da na ci abinci kafin nan.
A to madalla, to madalla.
Zan dai shige office.
Sai ka
Eh, zan tafi.
Ke kike gani? Wannan gaye.
Sani ba.
Ina ruwanki? Eh? Bai zama dole ki sani ba. Ina ruwanki? Yaro ƙarami ne ni zaki dinga tambaya ta.
Faruk, kana jin shi?
Wannan ne karon farko da na taɓa jin ya irin wannan furuci.
Kamar na mishi wani abu, kamar na mishi laifi. Ni ba ma amsan da ya bani ba. Ka ga fuskan shi ba, ko murmushi babu a fuskan shi.
Iya sani na da shi, ban taɓa ganin shi a irin wannan yanayi ba.
Miƙo min wayan nan. Miƙo min in kira shi, Faruk. Miƙo min. Na sa shi da uban da rani. Ya danna min busy.
Ka gama mu tafi? Shiga mu ji alena.
Assalamu alaikum. Sani dai. Ina gajiya?
Wa nake gani kamar Muktar?
Eh, ni ne, ina gajiya. Ina Rabi'atu, ta tashi ne na gabata nan.
Ayya, ka san Rabi'atu ba ta kai dare. Saboda ka san ai dan wake da wuri yake karewa, muku da yake dambu ba ya saurin karewa wallahi. Hala lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau. Ina da Allah ban sani ba, za ki iya taimaka min da adireshin ta?
Me zai hana?
Na zama miki bako ne da baki sani ba kike min irin wannan kallon.
Muktar, da da akwai kalmar da ta fi baƙunta, da da ita zan danganta ka. Saboda ka sauya, ko gidan nan ma ya san da ka sauya.
Ban sauya ba. Ban sauya ba. Wataƙila idanunki ne suke gane miki haka, Hindatu.
Baka taɓa faɗa min baƙar magana ba, amma yau ka faɗa mini. Muktar, baka taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba, ba tare da ka sanar min ba, kuma kana mai bani haƙuri tare da lallashi ba. Muktar ɗina kenan. Baka taɓa dawowa gidan nan kake haɗa idanunka da nawa ba, kuma baka taɓa dawowa gidan nan ba tare da murmushinka ba. Dubi fuskarka a ɗaure, kamar na yi maka laifi.
Kin yi ƙoƙari da kika tattara fahimtarki a fahimta ta gaba ɗaya. Kin kuma wahalar da kanki da kike tsammanin ɗan adam na tsayawa a wuri guda ɗaya. Wataƙila sauyi ne kawai ya zo mai. Menene abin mamaki a ciki da ɗaga hankali?
Dole ne in ɗaga hankalina, domin ka zare wani kaso na farin ciki a duniyata.
Kada ki wahalar da kanki, ni ma ki wahalar da ni. Ki yarje wa zuciyarki cewa baki mun laifi ba. Haka kawai na ji ya kamata na sauya. Ke ma za ki iya sauyawa. Ki sauya.
Ba zan iya ba, domin ka koya min murmushinka, ka koya min tarairayanka da kuma nuna kulawanka. Ya kake so na rayu ba tare da ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan ba?
Zan shiga wanka. Ina da buƙatar kaɗaici. Za ki iya tafiya ɗakinki.
Me dan
Alhaji, barka da
Yawwa. To na dai kawo ki. To zan tafi. Eh. A ki koma kan ki.
Me zan gani haka? Rabi'atu.
Me kika sani? Sa'a ta fi gata kenan. Ba na gaya miki kin ki yadda ba?
Yanzu ni ma na yadda. Amma da kin zuba masa dan wake ya ci da ko?
Dan wake tun a gida na zubo mishi ya ci yayi kat. Sannan kuma ya ɗauko ni muka taho nan. Kin san ni yar gatan kaka ce ba taɓa neman abu na rasa a rayuwata ba. Yanzu kuma ya rinka kenan.
Eh, kawa ni ma na bi.
A'a, ku bi fa. Ku yi biyayya. Bai can.
Abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne, Faruk. Wallahi mijina mutum ne mai natsuwa, mai hankali, mai son jama'a. Kai ba ma ni kaɗai ba, kowa na gurin shi duk kowa ba za su taɓa cewa bai da mutunci ba. Mutum ne mai mutunci, kuma wallahi duk wahalar da kaga yana yi duk akan mu yake yi. Neman kuɗin shi don ya lura da iyalan shi ne da dangin shi. Amma yanzu mijina ya bi ya sauya gaba ɗaya kamar ba shi ba.
Gaskiya ni ma iya sani da Muktar mutum ne na gari. Akwai dalili.
Kamar yaya akwai dalili? Me dalilin? Ka faɗa mini me dalilin? Idan ni ce nake abu mara kyau sai in daina. Idan ma wani abu ne sai in gyara halina. Don ina so in ga mijina ya dawo daidai yadda nake so wallahi.
Ina gaya miki ki kwantar da hankalinki wallahi. Duk abin da kike nema wallahi sai na miki shi. Babu abin da zaki rasa.
Muktar, wata shegiyar kake magana da ita a waya?
Bari zan sake. Da Rabi'atu nake magana.
Wata tsinaniyar ce kuma Rabi'atu, Muktar?
Ba a zagi Rabi'atu. Idan an zagi Rabi'atu mari nake yi. Idan aka kuma zagi Rabi'atu hukunci nake ɗauka wanda ya fi mari.
Muktar, ka san abin da kai kuwa?
Ƙwarai kuwa marin ki ne. Wace ce ke? Fuskar taki ta gwalce da ba za a mara ba.
Wace tsinanniyar ce wannan Rabi'atu? To Muktar, kada ka taɓa tunanin cewa tsoron ka nake yi a gidan nan. Ni kawai ina so in kiyaye wucewan farin cikin mu na gidan nan ne. Shi yasa duk nake maka wannan ladabin da ka ga ina maka. Amma wallahi tallahi ba tsoron ka nake ji ba. Kuma bata isa ba wallahi. Wallahi sai na sabauta ta. Ƙarya take ta raba ni ni da mijina. Wace ce Rabi'atu? Tsinanniya
Kina da gafara can. Baki san wace ce Rabi'atu ba? To Rabi'atu ita ce yanzu take mulki da zuciyata, ita ce take haifar min da farin ciki. Duk wani walwala da kike gani ina yi a rayuwa saboda Rabi'atu ne. Idan baki sani baki sani, na ji ki kina cewa na sauya, to ita ce sila, ita ce haddasana. In baki sani baki sani.
Muktar, baka yi mana adalci ba. Baka kyauta mana ba ni da yaranka. Baka yi mana daidai ba wallahi.
Kin ga, ni ba da lokacin ki. Yanzu ma da kika gani na zo ne domin zan ɗauki kuɗi in je in sai mata gida saboda inda take ya mata gida.
Ƙarya ne Muktar, baka isa ka ebi kuɗinka da kake son ka gina kanka, ka gina kamfaninka, ka kai wa wata tsinanniya ba. Ƙarya ne, wallahi ba zan yadda. Baka isa ba Muktar. Baka isa ba wallahi. Kuɗin da ka tara za ka gina kamfanin naka, za ka kai wa wata shegiya tsinanniya, wallahi ba zan yadda ba. Wallahi baka isa ba, ba zan yadda ba.
Ban isa ba.
Eh, baka isa ba.
Ban isa ba.
Baka isa ba.
Duniya
Wayo.
Wallahi na faɗa soyayya. Wallahi na faɗa soyayya. Na faɗa da san Rabi'atu. Kuma dukkan mutumin da zai min katanga tsakanina da Rabi'atu, wallahi sai na kashe shi ko shi waye. Ban ɗauke ki a bakin komai ba. Wallahi sai na kashe ki.
Faruk, baka game da shi ba.
Anti, me ya same ki? Ya riƙe ki ne?
Ba duka na yi ba. Muktar ya gama da ni, ya zame mana karan tsaye, wai kuɗi ya yi ba sai kai wa wata 'yar iska a waje.
Ban gane ba, me kike nufi?
Kuɗi ya ɗauka zai kai wa wata 'yar iska na ce maka a waje.
Wannan ne dalilin da ya sa ranar nake so in gaya miki magana. Shi ne dalilin sauyawar Muktar.
A'a, ban gane ba. Ka san ta ne?
Eh, wata yake nema mai sai da ɗan wake.
Mai ɗan wake? Ka san gurin?
Ƙwarai na san wurinta.
Mu tafi kawai. Mu tafi. Ka tashi. Ba ruwan ka dan mun je gurin zaka ga me zan mata. Me ɗan wake? Ka tashi mu je Faruk. Ya gaje ni, ka tashi mu tafi. Faruku! Dan Allah ka fito mu tafi.
Menene haka anti?
Ka faɗa min kawai gurin ina ne gurin? Ina ya bi? Gurin mai ɗan waken ina ne Faruku?
Wai kin san abin da ke shirin aikatawa kuwa anti?
Kai mun shiru. Na riga ka zuwa duniya. Na san me nake yi. Kawai ni ka kai ni inda za ni. Dan Allah mu je ka kai ni.
To, anti ina mayafin?
Mayafi ina da wani a cikin mota Faruk ka taho. Faruk, kunna makunna.
Haka amma kai ba tsoron Allah. An duniya tana tsaye. To duniya ta buga ba ruwa ki. Ba haka ake. Wallahi da kin buge sai na ga abin da ya tura mu.
Nan ne?
Ƙwarai nan.
Wacce ce daga cikinsu?
Na dai san nan ne amma ban san wacce ce daga cikinsu ba.
Wanda ba tana ɗan gazar-gazar nan na yi. Kin ga ledodin nan sun yi kaɗan. Yaya ya dahu? Ga kwastoma nan ta zo wallahi.
Wace shegiyar ce mai ɗan wake a cikinku?
Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba ɗan wake zaki siya ma saboda Allah. Hmm?
Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce.
Ah, ba ni bace. Ga ta nan tana jin ki mai ɗan wake.
Ke ce dama mai siyar da ɗan wake a titi? ‘Yar talla a titi mai siyar da ɗan wake, ke ce mai siyar da ɗan wake? Amsa mun! Ke ce?
Ba ni buƙatar ki gaya mun ko ke wace ce. Hakan da kika yi ya tabbatar min ke matan Muktar ce.
Ki ni da mijina? Ai ina magana kina magana, kin isa? Aljanu na san funaki.
To idan ke yau mahaukaciya ce, zan nuna miki irin nawa haƙurin na hauka da ya fi naki.
Ba ki isa ba, ba abin da kika isa ki min.
Haka ba abin da kika isa.
Ƙarya Ba ki isa ba.
Kai kika isa ki ke ma.
Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana, ki farka daga bacci. Dan gidana ya fi ƙarfin ki. Tamkar za ki shiga cikin gidana da likkafanin ki ne, kamar za ki shiga da sosan wankan ki, takalmin ki, akwatin ki, rigan ki, makabarta shine gidana a gare ki. Ba ki isa ba.
To bari ki ci.
Ehe.
Idan gidanki ke kaɗai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kaɗai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki ina ki ki ƙara gaba.
Ƙarya kike! Ba ki isa ki shigo min cikin gida Ba ki isa ba!
Sai na shigo Da mijin ba.
Ba ki isa ba ba! Ki sai na yi Ba ki isa ba! Ba ki isa ba! Ƙarya kike!
Ke kike zuba ma da
An zubar! Ki shiga min gida? Akan me? Kin san yaushe ya dai na tara gidana? Kin san wahalar da na yi akan gidana? Kin san me? Ina son mijina. Ba ki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike! Ƙarya ne! Akan me? Me kika isa yi?
Baran min da kayan sana'a.
An bara kin!
Barar da adadin zamana a gidanki.
Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ba ki isa ba! Ya kin isa! Kin isa! Ba ki isa ba! Ba ki isa ba! Ki shigo min gida? Na faɗa miki na fi ki hauka, na fi ki aljanu. Ba abin da kika
Zuba da wannan? To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole kuma a yau zan ɗaura shi.
Ƙarya take, ƙarya ne! Kana jin ta, kana ganin ta, kana jin ta, kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta, kana ji, kana ji. Yawa,
Tana yi mun shiga. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki ƙwaƙwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan?
Muktar, ni matarka kake yi wa wannan zancen?
Shut up. Ke, ba ki nutsu ba? Ba ki nutsu ba?
Wallahi ba zan yadda ba. Ƙarya kike, ƙarya kike.
Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin aurenki ya kamata ki so ki atake ɗinka mahaukaciya.
Wayo. Wallahi ba zan yadda ba.
Muktar?
Na'am.
Kana so na?
Ina son ki.
Ina so a ɗaura mana aure ni da kai a yau ɗin nan.
Shine kadai abin da kike so a ɗaura mana aure?
Shine abin da
An gama, za a ɗaura mana aure. A yau ɗin nan zan aure ki.
Zan kashe ni. Zan kashe ni. Allah. Faru, kana ganin abin da sweetheart dina ya yi min a bainar jama'a? Sweetheart dina ya cire hannun shi ya mare ni a cikin jama'a.
Hakuri zaki, bari zaki idan ya zo gida sai ki same shi kuma. Dan Allah ki
Ina son san dalilin da ya sa sweetheart dina ya canza ya koma haka. Ina son sani, Faruk. Ina son sani.
Wannan nanata maganar da kike yi shi ke ƙara taso miki da zuciya, shi ke ƙara ɓata miki zuciyarki. Ki haƙuri dan Allah ki bar maganar.
Ba damuwa. Zan jira shi a gida. Domin ina son san dalilin da ya sa ya yi min haka.
To ko dai zaki tsaya in tuƙo mota ne?
Ba zan tsaya ba. Zan kai mu gida. Kar ka damu, Faruk. Na san me nake yi, zan je har gida.
Yawwa, to kaga yanda kake bitar makarkatarka a gidan nan, duk tunda kuna jin daɗi ko kuwa, to kaga sai ka tsaya ka yi karatu tun kana ɗan ƙarami. Ni ma na yi karatu. Wallahi na yi karatu. Lokacin da na yi karatu a makarantar mu a firamaren mu ta Taheji kai. Lokaci a gindin wani ɓaure muke karatunmu. Ko kuna cewa A B C D E F G, mu kuma muna cewa abacada e fagaha. Abacada e fagaha ija kala mana ura sata uwa ya za. Zar ita ce ƙarshe, wannan zar ɗin ita ce ƙarshe. Ku kuma sai ku ce A B C D E F G H I J K L M N. Yes, P Q R ƙarshen ne ba na gane shi. To kaga shi zamani iya zuwa da salo. Yaro ka tsaya ka ci moriyar rayuwarka. Duk ran da Allah ya kawo ran da za a je a wani taro a kanka. Ni kaina da ni sai na yi kwalliya wallahi. Allah sai na yi kwalliya. Ai kurin wannan. An gaba haji. Hajiya ta Alhaji ikon Allah. A'a, kai, Allah ke mana arziki. Kaga ya rabu da banza ya. Wallahi kaga ya rabu da ni, ya san cewar banza ne ni a nan gidan. Yaro ya kama gaskiya, ya rabu da banza. An gaba.
Uncle, Mommy ba ta da lafiya ne?
Ba ta jin daɗi ne, kanta na ciwo.
To me isa ba a kirawo likita?
Amir, rashin lafiya ta ba ta asibiti ba ne.
Za a duba ta kakkada.
Ina so a ɗaura mana aure ni da kai a yau.
Ƙarya take, ƙarya ne.
Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki.
Ko ina Muntari yake yanzu? Ko ina ya tsaya? Kai, ƙarya ne. So yake ya tayar min da hankali kawai. Wallahi Muntari so yake ya tayar min da hankali na wallahi. Aure rana ɗaya tal, a ina aka taɓa yin irin wannan? Ni Muntari ke wulaƙantawa hakan mai ɗan wake. Kan mai ɗan wake. Akan mai ɗan wake. So suke kawai su wulaƙanta. Kai, ba zai yiwu ba. Ɗaurin aure rana ɗaya. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Cikina a ƙoshe yake tun da ranar nan.
Gafaran mu dai. Allah ya mana aikin gafara. Sannu ɗan sumulmulin yaro.
Me haka?
Na ran kai da dai.
Me haka?
Me na yi?
Sheltos, me ya kawo sheltos nan?
Wannan aima da ke tassau ne saboda in kun ci ku wanke hannu. Yawo, exactly. Wannan shi kuma rumbo ne saboda in kun gama Sai ku ɗan fesa saboda damun ƙuda, saboda nufanare.
Kai, kai, tashi ka ban waje, tashi ka ban waje.
Kwashe wannan.
Tashi ka ban waje.
Ga base can.
Duk ba laifinki ba ne? Ba laifinki ba ne?
Mene kuma ni yau?
Ba ki da time ɗina. Me zan yi da wani kuku namiji? Kina ga matata. Yau in a ce mai gadi ne ko mai guga ko mai wanki, amma da ƙarfinki da lafiyarki kamar yadda na gaya miki baki da ke ni da komai ba. Amma ki duba wannan abincin ma ina ci ne ba dan raina yana so ba. Ba za ki min girki. Kin san irin abincin gargajiya nake son ci. Dan wake, kuskus, alkubus.
Kai ma ka san ina daɗewa kafin
Wannan.
dawo daga aiki. Kuma Faruk ya kira waya. Ya ce zai zo hutu.
To me kike gaya min? Faruk in zai zo saboda shi ba ƙanina ba ne shi sa kike gaya min. Ki gane ni na ɗauki Faruk tamkar uwa ɗaya uba ɗaya da ni da shi. Ki daina bambantawa. Yau in wani ƙanina zai zo sai na masa katanga sai na sanar da ke. To misali in nace ba zai zo ba shikenan ba zai zo ba.
Allah ya baka haƙuri.
Da Allah ki bar abu ne kawai in ya shirya ya zo yi hutunsa nan gidansu ne.
Daddy, ni ina so in je hutu.
Ka ɗan je hutu ko? Ina za ka je gidan kaka ko? Ka gaji da cin indomie ne, fried rice, handi handi burhani, cikin cikin masala, eh? Ka gaji da su duk wannan kayan ƙarya ko?
Ni yau gaba ɗaya ka
Tashi shirya mu je gidan kaka kawai mu je mu ci abinci kaji. Haba. To, ina takalmi sa takalmin ka za mu fita sai mun dan dawo za mu dan je yawo ne.
Da duk namiji za su zama kamar kai Muktar. Wallahi ba dalilin da mace za ta ce wa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Wato Hindatu bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Ni a yadda na ɗauka sansanin farin ciki na cikin gidana. Walwala da jin daɗi na sai ina tare da iyalina. Ina tir da ranar da zan yi tunanin cewa sai na fita waje sannan in samu farin ciki. Bana fata Allah ya kawo wannan rana.
Gaskiya.
Kin ga ki gane ba wai ina faɗa miki waɗannan maganganu domin ki ji daɗi ba ne. A'a, ina gaya miki wannan shine tsari na, shine yadda na tsara wa rayuwata kuma nake roƙon Allah ya sa in ɗore akan haka.
Allah ka kare mana kowane fitina da zai shigo mana cikin gida.
Amin ya rabbi. Ya magana ɗan waken zaki min in?
Ban iya ɗan wake ba fa ka sani.
Baki ɗan wake ba ko?
Sanda zuwa. Muktar, ina da magana da kai.
Gane yanzu bana buƙatar wani surutu ko hayaniya. Idan kina da magana da ni, ki bari zuwa gobe lokacin na shirya miki.
A'a Muktar, ba faɗa ba ne. Ba zan sake faɗa da kai ba.
Da kin kyauta wa kanki, saboda ni da kika gani faɗa da ni ba kyau, ba daɗi, babu riba.
Don Allah ka saurare ni Muktar.
Ina jin ki.
Muktar, Wannan ba rayuwarka ba ce wallahi. Kana son mu, kana ƙaunar mu. Me yasa ka koma haka ne?
Wai dama ba magana za mu yi ba, roƙona zaki ko tambayoyi zaki mu?
Don Allah Muktar, ka dawo daidai. Ni fa matarka ce ta soyayya.
Wai menene abin tada jijiyar wuya? Menene abin tada jijiyar wuya? Saboda na ce zan ƙara aure. Idan ba na son ki, wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba. Fita waje za ki. Menene na ce zan ƙara aure? Kika ɗaga min hankali. To ki sani, an riga an ɗaura min aure. Ki san ki ji ne? Ki ji abin da na faɗa? Daga yau zuwa sati ɗaya, amarya ta wadda aka ɗaura mana aure da ita na gaggawa za ta tare a gidan nan. Saboda haka ke yin data abin da nake so da ke, ki tattara kayayyakinki zuwa yamma ki koma boys quarters. A nan za ki zauna. In ya so kuma daga baya zan san yadda zan yi da ke.
Boys quarters kuma?
Ko za ka hana ta ne?
Amma ka san abin da kai bai dace ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Idan ka san baka ɗauke ta a matsayin mata ba, ya kamata ka gaya mana.
Hakan ne na zaɓar mata. Idan ko ba za ta iya ba, ai ban riƙe mata ƙafarta ba. Saboda ga hanya nan za ta iya tafiya.
Hakan da kai yayi ma?
Ƙwarai da gaske ya yi mu, shi yasa ma na yanke hukuncin haka.
To shi kenan. Ba damuwa. Zan koma.
Yauwa, sai ki koma a yau. Saboda so nake mu ɗan gyare-gyare a ɗakin naki kuma mu ci amarcinmu da amaryata kafin daga baya kuma in san yadda za a ɓullo al'amarin.
Ana buƙatar ka a makarantar su Amir.
Ki ba mamansa ba ce, ba za ki je ba? Ki je mana. Ko ni kaɗai na haife shi? Ba zan je ba.
Yanzu ke kin yarda?
Ya fi ƙarfi na Faruk. Na riga na bashi zuciya na 100%. Ya fi ƙarfi na Faruk. Ba zan iya rabuwa fa da shi ba, ka sani ba. Ka san yadda nake jin shi a cikin raina ba. Wallahi ba zan iya rayuwa ba shi. Dole in bi duk yadda yake so. Ya zan yi Faruk. Kuma kada ka sake ka je gida ka faɗa. Ba ruwanka.
Wai.
Daddy, ni yunwa nake ji.
Ba za ka mana sallama ba? Yunwan me? Kwaɗayayye.
Kar ka ja mun, yanzu sai ya zama abin surutu da bambami yanzu a ce wai yaron ka na zo na hana shi abinci. Zagayo ta nan Amir, zo ka ansa, ba abinci zaka ci ba. A rabanka kenan kai da mamanka. Amsa kai mata ku je ku raba.
Lalle kin iya kwaɗayayyen yaro.
To.
Ah, wallahi.
Me wannan? Ƙashi. Wa ya baka?
Matar Daddy ce ta bani.
Ka ci ne? Ta baka ƙashi. Kai kuma sarkin kwaɗayi ka karɓa a hannunta? Wannan ai wulaƙanci ne. Yanzu wulaƙancin ya tashi daga kaina ya komo kan muje. Muje.
Yanzu cin mutuncin ya tashi daga kaina ya koma kan yaro na, ku rasa abin da za ku bashi a cikin wannan kazan sai ƙashi, sai ƙashi, kuma bashi ƙashi na ƙwalelanka. Eh, komai zan iya ɗauka Muktar, amma wallahi ba zan ɗauki wulaƙantar min da yaro ba.
Shi yasa na gaya maka za a zarge ni da hana yaro kaza. Kazan nan fa sai da na bashi kafin ya ƙaraso wurinki ne ya cinye.
Ki dalla dakata dalla. An hana shi. An ba shi ƙashin. Sai me? An hana shi an ba shi ƙashin. Ya kina babba za ki ɗauki ɓangaren za ta yi miki ƙarya kenan ko? Za ki ɗauki ɓangaren yaro ki bar ɓangaren babba. To an hana shi kazar.
Shi ma ba zai muku ƙarya ba. Shi yaro na ba maƙaryaci ba ne. Muktar, ka san shi ɗanka ne, ba zai taɓa yi maka ƙarya ba.
Yau da gobe me ba za ki koya masa ba?
Ga kashin ku nan. Dan Allah, dan Annabi, in za ku ci kazan ku, in za ku bashi ku bashi, in ba za ku bashi ba ku ci kayan ku.
In kazan nan ce bai ƙoshi ba mu cinye ba, ya zo ya ɗauka.
Ki dalla me haka? Ke kika siya ne? Ba za a ba shi kazar ba.
Muktar, Allah ya shirye ka, Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwanka. Wannan mafarkin da kake, Allah ya tashe ka daga bacci.
Ke kike mafarki, shi sa kika ƙare a can muguwa. Menene? Ko dan faɗin da bidiyo? A kan bidiyo na dan fata ne ya. Waye? Menene? Ina zuwa.
La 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 la. La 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 la.
Za ta kasance a tare da ke da zuciya ɗaya sama sama ba baya.
Za na kasance a tare da kai da zuciya ɗaya ni da kai ba baya.
Alƙawari na ɗauka gare ki.
Ɗaukan alƙawarin sojan aiki.
Kaina da zuciya na baki.
Ka damƙe sirrikan so ba baya. Dan na zauna na yi tunani na fahimci so kwai rauni. Shi yakan sa zuciya sukuni yarda ɗaya na yau maka ba baya.
Kin san an ce ka gaida mai gaida ka, ko da ya zamo maƙiyinka. Rabbana shi ke kare ka, ni da ke a so ba za mu rabe ba.
Kai na gani na tsayar a raina, kai ɗai na ba zuciya ka yarda da ni.
Ke na gani na tsaye a raina, ke ɗai na ba zuciya ki yarda da ni.
Sakamakon suna na damƙa ma albashir ce goro. Kai ɗai na ba ƙauna masoyi na ba batun goro. Zance kasancewa da kai ta zamo min alkhairi ka lura da ni.
Ko da zan yi barci a idanu na ke kaɗai zan gani. Saboda na sanya ki cikin rai na kin zamo min magani. Ki san da shi so daban yake cikin rai ko da
Ke kin sani. Ban taɓa sa abu a gaba na rasa shi ba wallahi. Ke kin san in dai na sa abu a gaba na, wallahi wallahi sai na same shi. Duk duniya da abin da nake so sai na same shi in dai kaka tana nan da rai.
Na ga alama irin wannan karan tsayen sai ka ce ƙayar kifi?
Ban ce a ɗiba mun komai ba. Duk abin da na aje a firij ɗin nan ba dan ke na aje ba, kuma na san da su, don haka ban ce ki taɓa mun ba.
Ai kayan yaro ba abin tunƙaho ba ne.
To, gori zaki mun? To bara ki ji. Shi mai ƙarfi shi yake ƙwace ragamar gida ko da ba nashi ba ne ya ɗauko ya ɗora ya zama nashi. Don haka ke baki isa ki zo ki gaya min magana free ki tafi ba.
Sannu a sannu ba ta hana zuwa. Sannan da sannu ake ɗeba ruwan teku da cokali.
Ni za ki ci ma mutunci? Ba za ki ci min mutunci a gaban ƙawata ba, don haka kakata bata koya min wannan lalacin ba, bari ki ji in gaya miki. Baki isa ki ɗauki wannan abun ba tunda ba ke kika jera shi ba, don haka ki mayar.
Idan ban mai da shi cikin fridge ɗin me za ki?
Ni kan nake da abin da zan miki, don haka ba dan ke na ɗiba ba ki ajiye mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki dami da ki mun wata magana. Na san hukuncin da zan ɗauka. Ku fito nan. Ku fito gaba ɗaya, ku zo nan. Kai Dauda.
Alhaji.
Zo nan.
To.
Ka san wannan?
Wannan hajiya ce. Ai ka san ba wani yanayi da ba zan gane hajiya ba, wallahi hajiya ce.
To ina so ka buɗe kunnenka ka saurari abin da zan gaya maka.
To.
Domin yana da muhimmancin gaske. Daga yau na hana ta fita ko ƙofar gida. Kada ka sake barin ta fita ko ina.
Hajiya.
Ka ji abin da na gaya ma?
Eh, na.
Ba za ta ƙara fita ba.
Ba Muktar aikin fa.
Shi ma kin daina zuwa. Aiki ba? Kin daina zuwa. Dauda, ban yadda ta shiga ɓangare na ba. Sannan kuma ban lamunta ba ta shiga ɓangaren itaciya. Ka ji abin da na gaya ma? Idan ka saki ka aikata abubuwan da na faɗa, to ka tabbatar cewa za ka bar aiki, kuma zan hukunta ka hukunci mai tsanani.
A'a, haka ma ba zai faru ba. Ai ko tara ka haife mu da ita, wallahi sai na hana ta fita. Allah sai na hana ta fita.
Sannan ke kuma dukkan abubuwan da kika san cewa nawa ne ki bani. Kada kuma ki sake taɓa min duk wani abu da kika san cewa mallaka ta ce. Wannan.
Wai hajiya. Ai ba ni na karbo min barata aka bani. Ha? Nan kin kasa magana.
Amir, na shiga dare wasan ki daura. Amir, dan Allah ka taimake ni. Amir, wayo. Bismillah. Wayo. Amir, kai ma kai kamar namiji mana.
Ihun wa nake ji ne kamar ihun Hindatu nake ji.
Hindatu? A'a, ba magana wani ihun Hindatu, ka kwanta kawai kai bacci, dare yayi.
Eh, ai ji ne kamar fa ina ji kamar tana magana, kamar yaro ne nake ji kamar tana magana ba lafiya.
Yaro ba yi da lafiya. Ka kwanta kwa haɗu da safe in Allah ya kai mu.
Kyau abin da kake yi wallahi. Yaro na zai mutu na shiga. Ya zai.
Kai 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 kai. Kai kai.
Ina Dauda, ina Dauda.
Waye nan? A Hajjaju. Wai ke ce? La ilaha alallah. Hajjaju ke ce?
Yace
La ilaha alallah.
yaro na bai da lafiya, mutuwa zai.
To Hajiya, yanzu me kike so za a yi?
Dan Allah ka buɗe mu, ina Dauda ya buɗe mu in kai shi asibiti, jijjiga yake.
To Hajiya, labarin Dauda mai tsayi ne. Dan Dauda ya riga ya fita, matarsa ce ba ta da lafiya, ya kuma ce min kowa i fita amma ban da ke.
Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka buɗe mu.
To Hajiya, alƙawari zan karya?
Dan Allah, yaron nan ne ba shi da lafiya ne, dan Allah.
Kai, kai Hajiya, kai Hajiya, kai Hajiya. Ni fa ba zan karya alƙawarin nan.
Dan Allah, wayo ku cici wayo wayo.
Ina zuwa, ina zuwa Hajiya. Ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa, Hajiya, ina zuwa. Hajiya, Hajiya, ina zuwa.
Assalamu alaikum. Daina kukan nan fa zaki. Wannan yaron da a ce ba ku zo a lokacin da kuka zo ba, wallahi tallahi ba mutuwa zai yi. Amma Muktar bai kyauta ba. Bai kyauta ba ko kaɗan.
Wallahi an sauya mana Muktar, an sauya mana Muktar ɗina. Muktar ya riga ya sauya, ba shi ba ne wallahi. Magana ma tsoron mishi magana nake yi. Allah ma a yanzu ba zan iya komawa gida ba dan na san zai iya kashe ni.
A ai dama ba gida zan kai ki ba. Yanzu tun da Allah ya sa kin kwana a nan gari ya waye yanzu na yi waya da malam. Malam yana gida, can zan kai ki. Na tabbatar akwai taimakon da zai miki. Amma abin da nake so da ke, duk abin da yake faruwa tsakanin ki da Muktar kada ki rage masa komai, ki gaya masa.
A cikin wannan akwai sakaci, akwai rashin tarbiyya, sannan kuma akwai rashin biyayya.
Malam, komai ka ce na yadda.
Malam shi ya sa ma na ce bari in kawo ta gurinka ko da akwai taimakon da za ka iya yi mata. Ai ba ni kaɗai zan yi addu'a ba. Amma da baki yadda ina zuwa su gurin baki da hakan ba ta faru.
Malam, ai ban iya ba ne.
A'a, ba wanda ya komai a duniya sai da ya koya. Duk abin da mijinki yake so, ki yi ƙoƙari ki masa. Duk abin da kika san yana so, ki yi masa. Shi zai hana ya ga wata ya kawo cikin gidanki da hana ki sakewa.
Malam, na ɗauka na kuma yadda. Laifina ne. Ni ban taɓa tunanin irin soyayyan da yake yi min abin zai iya damun shi ba. Ni ban sani ba wallahi.
Sai nake gane wani abu ne ko? To, zan yi miki addu'a amma ba ni kaɗai zan yi. Ke ma za ki riƙa yin addu'a. Insha Allah da kana zuwa lokacin walha za ki ga abin da zai canza da alfarma annabi. In Allah yadda daga nan zuwa lokacin walha za ki ga abin da zai canja da albarka ne.
Allah ya sa.
Hello? Matata tana gidanka. Waye ba shi da lafiya? Me ya faru? To shi na gani.
Ke yanzu shikenan sai in ta faman zuwa gidanku kullum. Ko ɗan jarin nan ba za ki iya ki ƙara mun akan kuɗin da nake faman yin dambu da shi ba saboda kina baƙin ciki. Ba kya so ki bani?
Tabɗi. Ke baki san yadda kuɗi yake wahala ba ne?
Wahala kuma bayan kuɗin da kayayyakin da kike bani ki kaya karkara wurin iyayenki, ɗan 20,000 da za ki bani in ƙara a kuɗin jari na shine za ki haba. Rabi'atu.
Kin ga na ma ji girki na ƙauri yake idan na ɗaura na zo na biye miki na zauna a nan. Kin ga bari in je in duba ina zuwa.
Ki da lokaci. Yawan baki da lokaci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dukkan waɗannan abubuwa da kika faɗa ni ne na aikata su. Ya kai cuna.
Ba damuwa fa Muktar, don na san ba a hayyacinka kake ba. Ai Muktar, in kana sane ba za ka yi duk wannan abubuwan da ka yi.
Baba ya mana bayani, ya ce sihiri aka yi ma. Tsafi ne ya shiga jikinka take juya ka irin yadda take so. Amma an yi addu'a komai yanzu ya wuce. Kawai dai tunatarwar da ya ce in muku shine addu'a. Lallai ya kamata ku riƙa yin addu'a da yawa kuna roƙon Allah. Allah ya kiyaye gaba.
Amir, zo.
Malam, in na je ba zai dake ni ba?
Zo mana Amir.
Ba zai dake ka ba.
Wai yanzu har dukan shi na dinga yi. Ka yi haƙuri Amir. Zo haka. Zo. Ka yi haƙuri ka ji. Mu tafi gida. Za mu tafi gida.
Me za ka yi in ka je gida?
Ina so ne na ji na maimaita dukkanin dukan da na yi wa Hindata a kan Rabi, kuma in miƙa su da ita da kakarta hannun 'yan sanda. Saboda dukkan cutana da suka yi sai sun fito da kuɗaɗen da dukkan na dinga kashe musu ba tare da na san me nake ba.
Likita, na gode.
Saura kuma ki yi ƙoƙari ki koyi girkin gargajiya ko?
Haka ne.
Ba komai, ba komai muku ta. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba.
Na gode, haka ake son aminantaka.
Allah Ubangiji kuma ya ƙara kiyaye ku da rayuwarku ta aure da za ku yi nan gaba.
Muktar, na sha wuya.